Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a labarin yammacin wannan rana. A cikin labarin za ku ji kotu a Najeriya ta yankewa wasu mutane 12 hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan kama su da hannu a ta'addanci. 'Yan sanda a Afirka ta Kudu sun kama mutane sama da 900 sakamakon sauya akalar zanga-zangar zuwa tarzoma. Shugaban China ya sha alwashin ƙarfafa tsarin aikin sojin ƙasar domin ƙarfafa tsaro. Waɗannan su ne kanin labaran, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Rukayya Abba Kabara. A Najeriya, wasu kundin bayanan kotu sun nuna cewar an yankewa mutane 12 hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan gurfanar da su a gaban kotu da hukumar tsaro ta DSS ta yi bisa laifukan da suka shafi ta'addanci. Hauwa Halliru ta haɗa mana rahoto.
Wasu bayanai da jaridun Najeriya suka samu sun nuna cewar an yanke wa mutane 12 hukuncin kisar ne bayan kama su da laifin ta'addanci da garkuwa da mutane da kuma kisa, baya ga tallafawa ayyukan kungiyoyi masu tada kayar baya. Na baya-bayan nan shine wanda aka yanke wa mutane huɗu hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da hannu a harin da aka kai ma jami'ar Owo ta jihar Ondo a shekarar 2022. Akwai kuma wasu gwamman mutane da aka yanke wa hukunci tun daga kan ɗaurin shekaru 2 a gidan yari har zuwa ɗaurin rai da rai. A shari'ar ta'addanci da aka gudanar a ranakun 15 zuwa 18 ga watan Yuli, hukumar DSS ta ce mutanen sun aikata laifukan da suka shafi ta'addanci da zama mambobin ƙungiyar Boko Haram da ISWAP da kuma IPOB, inda suka taimaka musu a wasu ayyukansu da kuma ba su bayanan sirri. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wani rahoto da hukumar kula da gidajen yarin Najeriya ta fitar a bara ke cewa akwai fursunoni fiye da 3,600 da ke zaman jiran aiwatar musu da hukuncin kisa da aka yanke musu, lamarin da ke alamta cewar su ma waɗanda aka yanke hukuncin a yanzu za su bi layi kafin aiwatar da shi.
Gwamnatin Najeriya ta ce za ta nemi a biya mutanen da aka lalata wa dukiya a Afirka ta Kudu, wato diya kenan, sakamakon rikicin kin jinin baki da ya ƙici ya cinyewa a ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka mayar da 'yan Najeriya 271 zuwa ƙasarsu ta asali sakamakon tsanantar rikicin. Da yake jawabi, babban jami'in diplomasiyya a ofishin jakadancin Najeriya da ke Afirka ta Kudu, Alexander Ajayi, ya ce wannan rikici 'yan Najeriya da dama sun yi asarar dukiyoyi, guraren sana'a da kuma rai a wasu lokutan, don haka ya zama wajibi Najeriya ta nemar musu diya. Alamomin tambaya sun ci gaba da dabaibaye kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2026 biyu bayan takaddamar da ta kunno kai a game da wata ma'aikata ta bogi da kuma zargin cin hanci na biliyoyin nairori. Yayin da fadar shugaban ƙasa ta musanta wanzuwar wannan hukuma, kiraye-kirayen gudanar da bincike mai zaman kansa na ƙara ƙarfi. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
An fara wannan cece kuce ne lokacin da Prince Adeniyi Adeyemi, wanda ke kirarin shine babban daraktan hukumar da ake kira Presidential Foreign Intervention Promotion Council, ya zargi shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Najeriya Femi Gbajabiamila da neman su raba kaso 48 na kasafin hukumar. Da yake tsokaci kan wannan lamari, wani tsohon darakta a gwamnatin jihar Neja, Alhaji Aliyu Masi, ya bayyana mamakin yadda wannan lamari ya faru.
To amma ce ba ma'aikata kuma ka sa minista, eh? Is it possible? Sa'an nan a ce akwai action abun ga na budget, abun takaici ne. Ba aikin wannan shi kaɗai ya yi denying wannan ba ai. Rashin gaskiya ne ai. Akwai wanda za a iya tambaya cewa da minista nan baya nan, ba chief of staff ba ne ai.
Yayin da fadar shugaban kasa ke kallon wannan ikirari a matsayin yunkurin ɓata suna, masu sharhi da 'yan gwagwarmaya na cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki don ta wanke kanta. Comrade Bello Basi na ɗaya daga cikinsu.
Amma hankali ba zai taɓa ɗauka ba a fito a zargi mutum muhimmi kamar shi babban ma'aikaci a fadar shugaban ƙasa, tsohon kakakin majalisa, a fito a mai wannan zargin, sannan gwamnati ta kama bakinta ta yi shiru, wani bincike bai biyo baya ba, sannan a zo a gaya mana cewa ƙarya ake, kawai maganar ta wuce a ƙarya ake. Ba gaskiya ba ne. Akwai rainin hankali ma a kalli 'yan ƙasa a ce musu wai ƙarya ne, gwamnati ta Allah wadai da maganar.
Ana dan ana ƙoƙarin gano tushen wannan hukuma, amma al'umma na jiran amsa kan yadda wannan kasafi ya shiga cikin tsarin kuɗaɗen ƙasar.
Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun kama wasu matasa guda 16 bisa zarginsu da zama 'yan daudu masu auren jinsi. Bayanai sun nuna cewa wannan shine karan farko da aka kama mutane a hukumance tun bayan da aka samar da dokar haramta auren jinsi da duk wani abu da ya dangance ta a ƙasar. Bayanai sun nuna cewa cikin mutanen da aka kama har da manyan jami'an kwastam da kuma 'yan sanda. Bisa doka dai, kotu ka iya yankewa wanda aka kama da wannan laifi hukuncin shekaru 10 zuwa 20 a gidan yari ko kuma biyan tarar sefa miliyan 10 zuwa miliyan 100.
Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS na ci gaba da fuskantar barazana watanni 7 bayan da suka yi wato bayan da sojoji suka yi ikirarin kifar da gwamnati, wato gwamnatin farar hula a Gini Bisau, yayin da ECOWAS ɗin ta yi ikirarin shiga tsakani. A wancan lokaci ƙungiyar ta tura tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen Saliyo Timothy Kaba. Sai dai bayan dawowar su, zargin karɓar na goro a hannun sojojin da suka kifar da mulki ya biyo baya. Wannan zargi kuwa ya biyo bayan kalaman Timothy na cewa za a baiwa 'yan ƙasar damar kaɗa ƙuri'ar amincewa ko kuma fatali da gwamnatin soji, matakin da suka gaza ɗauka a wasu ƙasashen da aka yi juyin mulki. Ko da yake ƙungiyar ta musanta zargin ta cikin wata sanarwa da ta fitar a watan jiya, amma kuma har yanzu ƙungiyoyin kare dimokuraɗiyya na ci gaba da kira da gudanar da bincike. Adadin mutanen da suka mutu a sakamakon mummunar ambaliyar ruwan da ta faru a birnin Accra na Ghana ya kai 12, kamar yadda hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar ta fitar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mahukunta ke ci gaba da tattara alƙalman asarar rayuka da dukiyoyi da aka yi a ƙasashen Najeriya da Ivory Coast, Jamhuriyar Nijar da ita Ghana, biyo bayan mummunar ambaliyar ruwan da ta afka wasu sassan ƙasashe. Bayanai sun nuna cewa akalla an kwashe mako guda ana shatata ruwan sama ba ƙaƙƙautawa a biranen Lagos da Accra, inda ruwan ya shafe wasu unguwanni baki ɗaya. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
An fuskanci ruwan sama kamar da bakin kwarya a wasu manyan birane na mashigin Gini da aka sani da Golfe de Guinea. Waɗannan ruwan sama sun haifar da ambaliya kama daga birnin Lagos, Kwatano, Lome, Accra da kuma Abidjan, wanda hakan ke daɗa nuna raunin da ake fuskanta ta fuskar gudanar ruwa a waɗannan birane. A birnin Accra na ƙasar Ghana, ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya mamaye birnin gabaki ɗaya, wanda ya sandiyar mutuwar mutane aƙalla 12, kamar yadda hukumi suka sanar, a daidai lokacin da shugaban ƙasar ke sanar da ɗaukar mataki na ware wasu kuɗaɗe domin tallafa waɗanda al'amarin ya ritsa da su. Baya ga birnin na Accra, birnin Lome a ƙasar Togo, ambaliyar ta haifar da tsaiko a ɓangaren sufuri, inda kuma wasu manyan ma'aikatu na gwamnati suka tsinci kansu cikin ruwa. Unguwanni ba su tsira ba, kamar yadda Abdulmumuni, wanda yanzu haka ya samu kansa a cikin ruwa, ya shaida mana.
Wallahi gaskiya, ni ruwa ya shigo gidana yau. Wallahi salon ne, kuriya ne, cuisine, ko ina ruwan. Wato ruwan ya yawa haka yake shega yana bullowa, yana bulbulowa ta ƙasa ma.
Birnin Lagos da ke kudancin Najeriya, babban birnin tattalin arzikin ƙasar, unguwanni da dama ne suka tsinci kansu a cikin ruwa, wanda yanzu haka aka fuskanci cunkoso a manyan titunan birnin. Birnin Kwatano kazalika, ruwan sama masu ƙarfin gaske sun mamaye unguwanni da dama. Kallo ya koma ɓangaren hukumi yanzu haka na waɗannan ƙasashe waɗanda ke ƙoƙarin ganin sun samar da mafita domin tunkarar irin wannan ambaliya.
To an gaishe da Abdullahi Isa. A yau Laraba, hukumar gudanarwar kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta bayyana damuwa a game da ficewar ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar daga kotun, tana mai cewa hakan zagon ƙasa ne ga ƙoƙarin da duniya ke yi na tabbatar da adalci. Barista Umar Ɗanbaito masanin dokoki ne, kuma ga tsokacin da ya yi mana a kai.
Kuma su waɗannan ƙasashen a haka, kasancewa ita ICC ɗin nan ba wani abu da take yi na musguntawa ƙasashe, to hakan da suka yi bai kamata ba a tsari na dokar international law na duniya. A hukumance, a dokance, suna da haƙƙi da za su fita. A gaskiyar Allah, aikin da ita kotun ƙasa da ƙasa take yi, to aiki ne da ike kowa yana ganin amfanin wannan kotun a zahiri. To a ce wata ƙasa za ta fita, wannan amfanarwar da ita kotun take yi wa duniya, to hakan zai iya zamantowa kamar akwai zagon ƙasa a ciki. Hakan yana nufin kowane irin mai laifi da ake neman sa a duniya yanzu, idan ya dawo waɗannan ƙasashen, in fitar ya tabbata, to ya zo tudun mun tsira, tunda ba sa cikin ICC. Saboda haka zai zamanto kamar ba su da wani haƙƙi ko nauyi na miƙa irin waɗannan masu laifin don su fuskanci hukuncin da ya dace.
Kalaman Barista Umar Ɗanbaito. Jami'an 'yan sanda a Afirka ta Kudu sun sanar da kama mutane sama da 900 a sakamakon zargin su da take dokokin da aka shimfiɗa wa masu zanga-zangar ƙin jinin baƙi ta ƙasar. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
'Yan sandan sun ce waɗanda aka kama sun mayar da zanga-zangar zuwa tarzoma tare da fasa shagunan mutane suna sace kayayyaki. Bayanai sun ce a wurare guda 120 na sassan ƙasar ana gudanar da zanga-zanga cikin kwanciyar hankali.
Yayin da wasu wurare 180 ke buƙatar sanya idanun jami'an tsaro ganin yadda matasa ke yunkurin juyar da zanga-zangar zuwa tashin hankali. Da yake jawabi, mataimakin babban sifetan 'yan sandan ƙasar Tebello Mosikili ya ce 'yan sanda sun harbe wani matashi har lahira a yankin Johannesburg bayan kama shi cikin matasan da suka fasa wani shago mai suna Spaza mallakin wani ɗan ƙetare tare da kwashe kayan ciki. Yanzu haka gwamnati ta tura ƙarin jami'an tsaro da dakarun soja zuwa unguwar Hillbrow da ke Johannesburg da kuma wasu larduna biyar domin kwantar da tarzoma. Wannan zanga-zanga dai ta samo asali ne bayan cikar wa'adin da wasu ƙungiyoyi suka bawa baƙi marasa takardu na su fice daga wannan ƙasa.
To ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Amnesty International ta zargi dakarun RSF da yunkurin shafe wasu ƙabilu a doron ƙasa. A cewar ƙungiyar, wannan kisan gilla na mugunta ya fara ne tun shekarar da ta gabata lokacin da mayaƙan suka ƙwace yankin Alfashir na Sudan. Ƙwace garin da ke yankin Darfur na cikin lamari mafi muni ga fararen hular yankin, inda aka ga kisa wanda duniya bata taba ganin irinsa ba a baya-bayan nan. Ko da yake har yanzu wato RSF bata ce komai kan wannan zargi ba, amma Amnesty ta ce mayaƙan sun aikata cin zarafin mata da ƙananan yara ta hanyar yi musu fyaɗe, bautar da mutane, kisan mugunta da kuma yanke hukunci na zalunci. Mahukunta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun haramta gudanar da tarukan jama'a a babban birnin ƙasar Kinshasa sakamakon ƙaruwar yaduwar cutar Ebola. Kamfanin dillancin labarun Faransa AFP ya ruwaito cewa wannan mataki na zuwa ne gab da babban taron tattaki da jam'iyyun adawa suka kira domin tur da matakin baiwa shugaban ƙasar damar zarcewa akan mulki ta hanyar yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. Wannan ta sanya wasu ke ganin matakin hana taruwar jama'ar ba shi da alaka da cutar Ebola, illa dai hana 'yan adawa gudanar da wancan taro. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya sha alwashin ƙarfafa tsarin aikin sojin ƙasar da zamanantar da shi, tare kuma da kawar da cin hanci da rashawa a cikin jam'iyyar kwaminisanci da ke mulki a ƙasar. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaba Xi Jinping ya jaddada muhimmancin inganta tsarin sojin ne a jawabin da ya gabatar ga jagororin soji da na siyasa da kuma na jam'iyyar kwaminisancin ƙasar da suka halarci bikin cika shekaru 105 da kafuwar jam'iyyar. Ita dai jam'iyyar kwaminisanci ta CCP da ke mulkin China an samar da ita ne a ranar 1 ga watan Yulin shekarar 1921, kuma zuwa ƙarshen shekarar bara tana da sama da mambobi miliyan 101. Yunkurin yaƙi da rashawa da gwamnatin shugaba Xi ta kwashe shekaru tana yi ya shafi ministocin tsaron ƙasar biyu a cikin shekaru 3 da suka gabata, tare da rage yawan mambobi bakwai na majalisar sojin ƙasar zuwa shi kan shi a yanzu da kuma wani janar guda ɗaya. Hakanan ya sake jaddada aniyarsa na ganin cewa ƙasarsa ce ke da iko kan Taiwan, tsibirin da ke cin gashin kansa duk da ikirarin da Beijing ke yi na mallakarsa. Ya kuma buƙaci 'yan ƙasar da kada su amince da duk wani katsalandan daga waje, sai dai bai kama sunar wata ƙasa da yake zargi da aikata hakan ba.
A Myanmar yanzu an wato zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutane sama da 100,000 a rikicin da ya biyo bayan juyin mulkin 'yan ƙasar wato da suka yi wa bore wanda ya rikide zuwa yaƙin basasa. Wasu kungiyoyi da ke sanya idanu kan rikicin ƙasar sun ce sojojin da suka kifar da gwamnatin Aung San Suu Kyi sun yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen murkushe masu zanga-zangar adawa da su. Ƙididdiga ta nuna cewa mutane 100,114 ne suka mutu a rikice-rikicen da suka riƙa ɓallewa masu alaƙa da juyin mulkin da ya kai Aung San Suu Kyi zuwa gidan yari. Wani gungun limamai masu tsatsauran ra'ayi ya ci gaba da bijirewa umarnin fadar Vatican, inda a wannan Laraba ya kaddamar da wasu sabbin limamai ba tare da amincewar jagorancin fadar ta Papa Roma ba. Wasu daga cikin batutuwan da ake da saɓani tsakanin waɗannan limamai da fadar Vatican shine baiwa mata damar kasancewa jagora da kuma gabatar da wa'azuzzuka. Fasto Yohana Buru ya yi mana tsokaci a game da wannan dambarwa.
A gaskiyar maganan shine, bisa ga tsari da kuma dokoki na Ikkilisiyan Katolika a ko'ina a duniya, babu wurin da tsarin Katolika ya ba da dama a nada mace a matsayin limamiya a cikin ikkilisiya. Duk wanda ya yi wannan ya bijire ga koyon Catholic a ko'ina a duniya, ya saba tsari da dokokin Catholic a ko'ina a duniya. Aikin nan an bar wa maza ne su yi limanci a cikin Katolika. To duk wanda ya yi wannan ya nada mace ko a ina, in dai a ƙarƙashin Katolika, to wannan mutum za a mai kora ne daga cikin ikkilisiya, bai cancanta ya zama cikin limami ko a ce limami ba. Wasu mutane ne bakwai, ina tunani mata ne su bakwai, ana ce da su Danube 7 su ne suka zauna, wato su bakwai suka zauna suka yi wannan tsarin. Tsarin Katolika haramu ne a yi wannan, don da haka duk wanda ya wannan ya saba tsarin Katolika.
Fasto Yohana Buru kenan. Gwamnatin Amurka ta sanar da aikewa da sojojinta 900 zuwa Venezuela domin taimakawa ƙasar a aikin ceto mutanen da mummunar girgizar ƙasa ta afkawa.